Duk ma'adanan da kaga Allah ya aje su, Allah ya yi ne dan bayansa su amfana. Kuma duk abin da kaga Allah ya fitar a doron ƙasa ba zai taɓa ƙarewa ba. Arzikin Allah ne, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Allah, arzikin da Allah ya aje a kowace irin ƙasa, ƙasar ta fi ƙarfin population mutane, arzikin ya fi population mutanen da ke ƙasar yawa, da wanda aka haifa da wanda za a haifa nan gaba. Amma inda za ku cire son rai ne ku tsaya ku amfana da arzikin, to sai Allah ya taimake ku akai. Yanzu kana ganin arewa ba ita ce yanzu tushen talauci ba? Amma in ka zo a lissafin da za ka yi ga irin arzikin da ya ajiye arewa, daga nan zuwa shekara 200 zuwa shekara 500, arewa ba wanda zai talauci da arzikin da Allah ya jimar, kuma ba zai kare ba. Amma matsalar shine ba za mu zauna lafiyan da za mu wa ba, da za mu ci wannan arzikin ba. Da za mu kwantar da hankali, kowanne ya dawo ya nazari arzikin da Allah ya mana. Yanzu misali, yarjejeniyar da ake yi da shugaban ƙasar Najeriya da Faransa na haƙan ma'adanai, ba na wannan yarjejeniyar ba muka ce ma ba ma so, so mun san Faransa mutum ya banza ce. Amma ka san a ina za a haƙi ma'adanan? A arewacin Najeriya ne, saboda ba inda ake da ma'adanai sai arewacin wa Najeriya. Kenan muna da arzikin ko ba da shi? Muna da shi. Da haka wani yarjejeniya da shugaban ƙasa yake yi na ma'adanai, a arewacin Najeriya za a haƙo su. Wannan shine dalilin rashin zama lafiyar mu a yau, saboda arzikin da Allah ya zuba mana. To a daidai lokacin da kuma shugabanninmu ya kamata su mai da hankali, su dawo su gina yankinsu, su gina al'ummarsu. Wasu daga can, wani ya can yana rikici da tsohon gwamna da ya sauka, wancan yana can suna rikici akan masarauta. A daidai lokacin da jihar Lagos yanzu na suna ƙoƙarin programming abin da ya shafi wutar lantarki da sauransu, ya tashi daga mataki na kaza zuwa mataki na kaza don jihar Lagos ta ci gaba. Daidai lokacin kuma jihar Kano tana can tana shugabanci akan sarki da aka cire da sarki da aka nada. Yanzu kaga wajen shekara da yake na ake wannan rigima, kuma an ci gaba da rigimar, wanda daga wannan matsalar ba abin da za ta ƙara wa jihar Kano, ba abin da za ta rige shi da shi. Yau da za a cire sarki gaba ɗaya a jihar Kano, a ce ba sarkin ma gaba ɗaya, dan Allah jihar Kano me za ta ragu da shi? Sannan zaman nasu me ya ƙaru da shi? Ba abin da take karuwa da shi, saboda sarakunan ba sa iya sawa, ba sa iya komawa hanawa. Gwamna shi ke da wannan wa power. To yanzu da Allah jihar Kano ba ta buƙatan wasu abubuwa da za ta mai da hankali a kai domin ci gaban jihar, tunda cibiyar ce kasuwanci ta arewacin Najeriya baki ɗaya, wajen gayyato duk abin da yanzu kuma duka yanzu wannan gwamna a shekara 4 nan da zai karasa gaba ɗaya akan rikicin sarauta zai kare ta. Me aka ci gaban da jihar Kano? Babu. Me ne ya kamata a tsaya? Hankalinsu ma bai kwanta bare su yi tunanin wa me ya kamata za su kawo jihar wanda bayan ci gabanta zai taimaki duk arewacin Najeriya. Dan da abin da ya taimaki jihar Kano gaba ɗaya zai taimaki duk arewacin Najeriya ne. Da su suna can, ita kuma Lagos tana can tana ta faman suna haɓaka jihar su, suna ƙarawa su, kuma wannan suna ta rikicin sarauta. To kaga tun daga nan ma an faɗi. Tun daga nan zaka fahimci rashin iliminmu ko kuma rashin amfani da iliminmu da rashin hangen nesan mu. An shagaltar da ku da rikicin sarauta, can wata jihar an shagaltar da su da rikici tsakanin sabon gwamna da tsohon gwamna. Shikenan, daga nan kuma babu sauran ci gaba. Shikenan, sai ku yi ta fama. Za ku makan karatun ta natsu ku yi, amma kam lokaci na ƙurewa. Allah ya kiyaye. Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kar ku yi almubazzaranci almubazzaranci. Innal mubazzirina, lalle masu yin almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin. To duk mai almubazzaranci dan uwan shedan ne. Wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi ko shedan dama tuni ya kafirce wa ubangijinsa. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsinu jiwara ni'mallahi wala tunaffiruha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'imar da Allah ya muku, to ku kyautata ta hanyar yin mu'amala da Ubangijinku kan wannan ni'imar. Kar ku kore wannan ni'imar, domin fa idan kuka yarda ni'imar ta kubce muku, to fa qalla ma zalat an qaumin fa'adat alaihim. Kaɗan ne cikin mutane wanda suka rasa wani ni'ima kuma ta dawo. In ka lissafa mutane da yawa wanda Allah ya musu arziki da wadata, Da suka rasa wannan arzikin ta dawo? Bai dawo ba. Ko da da dawo din za ga bai dawo kamar da ba. Shine abin da Bahaushe yake cewa ba a bari a kwashe gaba ɗaya. Da haka in kai bari to sai dai ka kwashe rabi, sauran rabin kuma ya bi ƙasa. To yanzu maganin yadda za ka hana barin ne shine abin da Allah ya wadata ka da shi, yi ƙoƙari ka lallaba shi. Amma in ni'ima ta kubce maka ta tafi kenan. To shi yasa annabi ya ce ku kyautata maƙwabtaka da Allah da ni'imar da ya muku. Domin cikin mutane kaɗan ne wanda Allah ya musu ni'ima kuma ta dawo musu. Da haka in Allah ya ƙwace, ya ƙwace kenan. So aka duk abin da Allah ya maka ka ɗauke shi very important to you. Ka kuma ka wato ainihin yi taka tsantsan, ka kuma dage da addu'a game da wannan ni'imar kai ya kubce. To akwai mutane da yawa ma da an ma musu ni'iman ba san ma ni'ima ba ce, sai ran da ta kubce musu sai zana ce ashe abu kaza yana da amfani gare su dama suke ta shiririta. Idan ka duba duk misali ni'imomin da mu Allah ya mana yanzu a Najeriya, wacce ta dawo daga ciki? Duk wanda ta tafi ta tafi kenan. Eh? Duk wanda ta tafi ta tafi kenan. Yau da man fetur zai dawo ₦500, na rantse da Allah mutane murnar da za su yi a ƙasar na Allah ka da ya sani, inda ƙasa an sa su aljanna. Amma a 500 ɗin aka same ta? Ka gani? Da za ta koma 500 kawai, amma za a yi murna. Ashe a sanda take 170 ni'ima ce babba, ko kai sakaci ta kubce muku. To gashi na yanzu kana siyan ta dubu da wani abu, kuma ba daɗi kake ji ba, wahala kake ta sha. Kana ji kana gani zumunci ya gagare ka, kana ji kana gani kana zaune, kana kallon motar ta zama kaya ko mashin ɗin ta zama kaya. Ni'ima ce a wannan lokacin ba ma ka san da ita ba, ba ka ma lissafa ta a cikin wa ni'imar da Allah ya maka. Allah ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaɗan ne cikin mutane wanda Allah ya musu ni'ima ta dawo musu. Ni'imar da Allah ya mana tun lokacin mulkin 'Yar'Adua a ƙasar nan da zama lafiya, yau har yau tun da 'Yar'Adua ya mutu bata dawo ba. Sai ma duk ni'imomin ma ƙara kwashe su ake. Ɗan abin da ya rage sai a sake wa. Ɗan abin da ya rage duk wani shugaban da ya zo sai sake kwashewa. To wani ma in ya zo na gaba to ko me zai kwasa oho. Tunda duk wani abu mai muhimmanci da ya kamata ka sani wanda za a ce talaka na ɗan jingina da shi, shi ma an kwashe, an ce aiki za ma. Kaman kai ne fa zuwa same ka kana tafiya da an yanke ma kafa ɗaya, kana tafiya da sanda. Sai wani ya zo da kana tafiya da sanda ɗaya, sai wani ya karo ma sanda ɗaya ce to zan cire ma ɗayan kafa. Ga wannan sandan biyu, kaga sai ka hada biyu, zan je in gyaro ne in dawo maka da shi. Kaga me maka? Sai ka ce a ba matsala. Me maka kenan? Kaga ya gama da kai. To a wannan kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane, duk abin da Allah ya maka na ni'ima to ka gode wa Allah a kansa. Akwai wanda tuntuni yana neman wannan abin, matsayi ne da kai kai ka raina. To shi kuma wani inda zai kai wannan matsayin yana ganin an bashi duniya ne da abin da ke cikinta. Amma kai kuma kana ta kuka, kana ta complain, wallahi kaza da kaza, wallahi kaza da kaza. A wannan matakin. To a wannan sai ka riƙa lissafawa, to ya kamata in gode wa Allah. Sai yasa a wajaje uku ne kaɗai kake gane ni'imar da Allah ya maka. Wajaje uku ka ringa yawan kai ziyara wajen, sai ka gane ni'imar da kai Ubangiji ya maka yana da matuƙar girma. Shi yasa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ka dinga zuwa asibiti. Ka je asibiti ka je ga mutane, wani a lokacin ya rasa ransa, kai kuma gashi kana raye. Wani gaye nan shi ba a duniya ba, shi ba a lahira ba. Sai ka je ka tadda mutane ga su rai a hannun Allah. Sai gane cewa kai fa yanzu da Allah ya baka lafiya ko baka da ko sisi, to Allah ya ma ni'ima tunda zaka yi fita ka je ka nema gobe. Idan ka je gidan yari, akwai wanda ya shekara 15 yana cikin gidan yari. Sai ka gane cewa kai a bakka ma barinka da ake kana yawon, ka shiga nan ka fita nan ka je nan ka dawo, ni'ima ce ko da baka da ko sisi. Dan shi ga wani can ma shekaran shi kaza kenan a ciki. Yanzu ɗazu nake kallon wani bidiyo na wani mutum Wannan kifar da gwamnati nan da aka yi ta Bashar Assad ta Syria. In ka ga abubuwan ban al'ajabi malam, abubuwan ma ba sa lissafi, sai ka ɗauka wannan abin ko a mafarki ne ko a fim ne, oho, ko fim aka shirya ne, amma reality kake kallon abin. Akwai mutumin da shekarar shi 30 da wani abu idan yarin yanzu ya fito, wayar da ake ɗaukar shi bidiyo yana cewa wannan kuma menene, shi bai santa ba. Shekarar shi 30 da wani abu a cikin gidan yari ya fito, wayar da ake ɗaukar shi yake cewa yawan nan tun da aka shigar da shi aka rufe shi bai fito ba sai yanzu. Kai kuma ba sai ka gane cewa kai alhamdulillah, yanzu wannan yayi rayuwa a wannan gurin. Kuma kaka ɗauka rayuwa yake ta daɗi, kullum duka yake ci, wahala yake sha. Kuma dalilin ma da yasa aka kulle shi wannan shekaran ma fa, daga zuwa fa daga kasan Palestine ya zo Syria karatu ya zo yi fa, aka zo kame aka hada da shi, bai fito ba sai bayan shekara 30 da wani abu. Yana kallon waya ne da cewa wannan menene, sai ka gane cewa kai fa ba ƙaramin zaɓen ka Allah ya ba. Ka je makabarta, su wa'inda suka mutu wanda ka gansa a cikin nan da an sa musu ƙasa, a sarran suka tafi? Duk ba a sarran suka tafi ba, ba wanda ya shirya, duk cikin su ba wanda ya shirya. Haka baya so, bai tsara ba, haka Allah ya tsara masa. Fala yastati'una tawsiyatan, Allah ya ce wala ila ahlihim yarji'una. Wasiya ma Allah bai bari su rubuta ba. Allah ya ce kuma wajen iyalansa har abada ba za su koma ba. To kai kuma ga ka shiga ka fita ka dawo, kai duk wannan Allah ya baka dama ne. Sai ka gane cewa to alhamdulillah, kai ba a gidan yari kake ba, kai ba a gidan asibiti kake ba, kai baka mutu ba. Wannan ni'ima kadai ta ishe ka ni'ima, ka gode Ubangiji. So akwai wanda duk wa'annan abin da ake lissafa ɗaya zai faru da kai. To sai ka gane cewa inna Allaha kana bikum rahima. Ka gani?